Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka daga sashen Hausa na BBC, da fatan kuma an sha ruwa lafiya. A shirinmu na Ra'ayi Riga na yau za mu kawo muku wata tattaunawa ta musamman da aka naɗa game da aikace-aikacen da mata ke yi a watan azumin Ramadan. Amma yanzu ga takaitattun labaran duniya. Shugaba Donald Trump na Amurka ya yi Allah wadai da hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke na yin watsi da wasu manufofinsa na haraji. Ya ce abin takaici ne matuƙa, inda ya kara da cewa wasu daga cikin alkalan kotun sun ba shi kunya, inda ya kira su wawaye da kuma 'yan amshin shata. Alkalai shidda ne suka yanke wannan hukunci, yayin da uku daga ciki sun nuna adawa. Alƙalan sun ce shugaba Trump ya wuce gona da iri wajen amfani da dokar da aka keɓe wa ayyukan gaggawa na ƙasa wajen sanya haraji akan abokan cinikayyar ƙasar. Mr. Trump ya sha alwashin ci gaba da aiwatar da manufofinsa da ya ce za su taimaka wa tattalin arzikin Amurka. Shugaba Trump ya sake jaddada cewa yana duba yiwuwar kai wa Iran harin soji a wasu wurare idan har ta kasa cimma matsaya kan shirinta na nukiliya. Kalaman nasa na zuwa ne jim kaɗan bayan ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Tehran za ta yi daftarin shawarwarin cimma yarjejeniya a cikin kwanaki masu zuwa. Rukuni na biyu na jirgin ruwa da ke ɗauke da jiragen saman yaƙin Amurka yana tekun Baharum a tafiyar da yake yi domin haɗewa da sauran sojoji da ke shirin kaiwa Iran ɗin farmaki.
This is the world's largest warship, and today
Wakiliyar BBC ta ce jirgin shine jirgin yaƙi mafi girma a duniya, kuma yanzu ya wuce tekun Gibraltar yana tekun Baharum. Takaitattun labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumar kula da sararin samaniya ta Amurka wato NASA ta ce tana shirin kaddamar da shirinta na farko a cikin shekaru fiye da 50 na tura 'yan sama jannati zuwa wata a ranar 6 ga watan Maris. Shirin da aka yi wa lakabi The Artemis 2 Mission zai ba wasu 'yan sama jannati huɗu damar tafiya mai tsawo cikin sararin samaniya.
The team should make a 10-day voyage, traveling the furthest into space.
Wakiliyar BBC ta ce tawagar za ta yi rangadi na tsawon kwanaki 10 inda za ta yi tafiyar da ba a taɓa ganin irin ta ba daga wani bil'adama. Sai dai ba za su sauka a cikin wata ba, amma za su je wani ɓangare na watan da ba a taɓa zuwa ba. Wata ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta ce akalla fursunoni bakwai ne aka kashe sannan wasu da dama sun jikkata a wani rikici da ya barke a wani gidan yari da ke ƙasar Cuba. Ƙungiyar Prisoners Defenders ta ce fursunonin sun yi bore ne a ranar Larabar da ta gabata a gidan yarin Canaleta da ke birnin Havana bayan da aka gano wani saurayi da aka bayyana a matsayin yaro rataye a cikin ɗakinsa bayan da jami'an gidan yarin suka yi masa duka. An da ya ce saurayin ya yi korafin cewa yana jin yunwa kuma ya nemi ƙarin abinci. Wannan ne ya sa fursunonin suka fusata tare da yin bore inda suka riƙa rera kalmomi irin su 'yanci da rayuwa da ƙasa wato ƙasarsu tare da sukar shugaba Miguel Diaz Canel. Shaidu sun ce sun ga an fitar da akwatunan gawawwaki bakwai daga gidan yarin da kuma motocin ɗaukar marasa lafiya da dama sun riƙa ficewa daga gidan yarin. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
Ra'ayi Riga da BBC Hausa.
To madalla, yanzu kuma bari na haɗa ku da Badriyya Tijjani Kalarawi da filinmu na Ra'ayi Riga na wannan mako.
Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da shan ruwa daga nan sashen Hausa na BBC a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. Shirin namu kuma zai mai da hankali ne akan batun azumin watan Ramadan da muke ciki. Yayin da azumin watan Ramadanan yakan kama al'ummar musulmi a faɗin duniya sun dukufa wajen ayyukan ibada ta hanyar ruɓanya ibadun da za su ƙara musu kusanci da Allah baya ga kamewa daga ci da sha da shan taba da jima'i da rana da sauransu. Malamai kuma sun ce azumin watan na Ramadan lokaci ne mai tarin albarka da ake samun ɗimbin lada a ciki.
A cikinsa ne kuma aka fara saukar da Alkur'ani mai girma, kuma a cikinsa ne ake samun daren Lailatul Qadri da yawan musulmai kuma kan yi burin su ci ribar wannan watan. Mata a wannan lokaci dai musamman kan fuskanci karuwar ayyuka kamar na girke-girken shan ruwa da na sahur da kula da gida a daidai lokacin da ba za su so a bar su a baya ba wajen ayyukan ibada kamar zuwa sallar tarawih da tahajjud a masallaci da karatun Alkur'ani da umra da sauransu. To koya mata za su iya daidaita lokacinsu a wannan wata mai cike da alfarma? Waɗanne ayyukan ibada malamai suka fi kwaɗaitawa mata a watan na Ramadan? Sannan ta yaya mazajen gida za su iya taimaka musu wajen cimma burinsu na dacewa da muhimman ayyukan ibada da kuma aikace-aikacen da ke kansu na dafe-dafen azumi da kula da gida? Wannan dai shine batun da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. Kuma domin tattauna kan wannan batu mun gayyato bakin da suka haɗar da Malama Fatima Laminu, malamar addinin Musulunci a birnin tarayyar Najeriya wato Abuja. Akwai kuma Fatima Adam, ma'aikaciya kuma 'yar kasuwa sannan matar gida. Sannan kuma akwai Malam Mubarak Umar, magidanci a Abuja, Najeriya. Baki muna muku barka da zuwa filin Ra'ayi Riga.
Muna godiya.
Assalamu alaikum.
Idan zan fara da Malama Fatima Laminu domin ta yi mana bayani akan albarka da kuma falalar wannan wata na azumin Ramadan.
Masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Game da tambaya cewa falalan wannan wata, wato wata ne da za mu ce kusan kyauta Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu domin sadar da wani keɓantaccen rahamarsa gare mu. Wanda wata ce wadda ake azumta wato kwanaki 29 ko 30 daidai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara abinsa. So a cikin wannan wata kuma, wannan wata wato watan Ramadan tana ɗaya daga cikin shiga musulunci wanda abin alfahari ne ga duk wani musulmi har ma wanda ba musulmai ba, irin wanda kuke zama tare da su zaman aminci da sauransu.
Haka.
Zaki ji suna cewa kada manta da ni fa, wata ne na kyauta da abubuwa da yawa. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya gaya mana cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yace ita wannan wata cewa an wajabta mutane da suka gabace ku kafin ku akwai waɗanda aka wajabta musu wannan wata azumtan wa'annan kwanuka 29 ko kuma 30. So a ciki kuma wato albarkan da ke ciki, kofofin wuta Allah subhanahu wataala yana rufiya ga baki ɗaya, kana ya buɗe kofofin aljanna ga baki ɗaya. Me ake nufi? Ana nufin kenan an buɗe maki, an buɗe min, an buɗe mana ta kowane ƙofa ta aljannan nan mu shiga. Kuma sai Allah subhanahu wataala yana ninninka ayyukan alkhairi a cikin wannan wata na cikin wannan wata ta Ramadan.
Shin yaya malama take ribatar wannan wata na Ramadan saboda sauran mata da mu baki ɗaya mu koyi?
To alhamdulillah, wannan kenan tambaya ke banta zuwa gare ni kaɗai kenan. A gaskiya abin da nake la'akari da shi, Allah subhanahu wataala cikin Alkur'ani yake ce mana walaqad yassarna Qur'ana lidhikri fa hal min muddakir. Yace na yassare muku Alkur'ani ba kwa tadabbari akai. To koma bayan wannan, in muka koma ayan can da na ɗauko da Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, kenan yana jan hankulan wanda suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka.
So idan na zauna ina tunanin wannan wata, sai in ga cewa wata ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake kiran mu zuwa ga rahamarsa. Sannan kuma a cikin wannan wata zan zauna ga watanni 11 da suka wuce ɗin nan, babu wata da aka ce dole ko kwanuka da aka ce dole sai mun yi wasu ayyuka na ibada na dole kamar yadda aka ce wannan dole ne. Sai dai in mutum yana ramuwa ko yana kafara, amma duk wasu azumi mutum yana yin shi ne domin neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai in duba yadda zan ribaci wannan wata, sai in ga cewa me yasa ma Allah ya ce mu yi wannan? Ya ce domin mu bauta masa.
Haka.
Allah can cikin Alkur'ani ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutane da aljanu face su bauta min.
Su bauta mun.
Wannan azumi yana ɗaya daga cikin bautan Allah subhanahu wa ta'ala. To tun da bauta ne, zan zauna in natsu, in tsara, in abinci ma nake ci watanni 11 nan dai sun ishe ni in ci in sha.
Gaskiya dai kam.
Yawwa, wayannan kwanuka 29 ko 30 wasu kyauta ne la Allah.
In ribace su a yanzu, kila wani shekaran ba zan kai ba. Idan na kai ma kila ba zan samu daman yi ba saboda wasu uzurat na rayuwa, tunda mutum ba shi ya halicci kansa ba.
Haka.
Shi kuma rayuwa tattare yake da jarabawa.
Na'am.
To sai in ribaci wannan kwanuka ɗin nan wurin jajircewa, gyara niyya na, gyara zuciyata, in nema kusanci zuwa ga Allah, in gyara tsakanina da mutane, sannan in manne ma abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi domin mu samu mu inganta wannan wata.
To kamar da me da me kenan, malama?
Jaddada niyya.
Na'am.
Kin ga imani da kanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce imani tana tsufa sannan tana sabunta. Tana tsufa da ayyuka da Allah baya so. Tana sabunta wato da ayyuka da Allah subhanahu wataala yake so.
Na'am.
To a cikin irin wannan zan zauna, ba zan ce zan dubi wasu ba, me wasu suke, a bar su da ubangijinsu. In suka yi laifi, yi musu nasiha, bi su da addu'a. Na gode ma kaina cewa ban fada cikin irin wa'ancan ba. Na ɗaya, zan kyautata niyyata.
Na'am.
Na biyu, dama can na san cewa Allah halicce ne don in bauta masa.
Na'am.
Muna sallah ɗin sai na fara ƙarawa. In ma akwai abincin da na san in na ci, kisan ɗan adam ba a raba shi da kwaɗayi da wasu abubuwa wasu lokuta.
Haka.
Yau wato in na ga wasu abubuwan da ina ci yana sa ni kasala, to sai in bar shi. In ma kuma ba ni da lafiya ko wasu abubuwa, in nema ta hanyoyi da Allah subhanahu wataala ya ce a inganta rayuwa, mutum ya samu lafiya, cikakken lafiya. Kuma dama can baya an ce a musulunci mutum ya raba cikin shi uku. A haka ma kawai, balle in Ramadan ya zo. So da Ramadan wata ne da yake son a jajirce a yi ta ayyuka. Idan kina yin guda biyu, to ana so yanzu ki ƙara takwas ya zama 10 a kai.
Sannan malama, wani abu da nake so in tambaye ki shine akwai wani aikin ibada da kike da burin ki ga kin dukufa yi a wannan wata?
Wato akwai wasu sirrika da bawa yake da shi da ubangijinsa wanda ba sai wani ya sani ba.
Na'am.
Amma dai kusan zan ce duka ibadu da ake buƙata mutum ya a cikin Ramadan ya jajirce, kusan duka alhamdulillah ina yin su.
Kama daga sallah kenan.
Kama daga sallah, na filfili, ayyamin bid kwanaki 3, 13, 14 da 15, kyaututtuka, sadaka, karatun alkur'ani, ziyartar yan uwa, yin nasiha, duk da abubuwan alkhairi. Domin Allah ce ta'awanu alal birri wa taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Ku yi taimakekeniya wajen ayyukan alkhairi, kada ku yi taimakekeniya wajen yin sabo ga Allah subhanahu wa ta'ala.
To zan sake dawowa gaba gare ki a cikin shirin, bar na zo ga Fatima Adam, matar aure kuma magidanciya.
Na'am.
Fatima, wane shiri kika yi wa wannan azumi na watan Ramadan?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Tanadin da nama wannan Ramadan yana da yawa, amma daga ciki bari in ba da kaman guda uku zuwa huɗu.
Na'am.
Akwai na filfili, akwai addu'o'i, shi ya mafi yawa. Ni ko a kicin ne in dai ban da lokaci, kamar yanzu mai gidana yana da baƙi ya ce min akwai baƙin da za mu yi, to ko a kicin ne nakan samu 'yan shan ruwa.
'Yan shan ruwa.
To, ko a kicin ne zan samu dama da in ta surutu ni kaɗai, zan ta addu'o'i na, ina addu'o'i saboda aikin lada still nake a cikin kicin ɗin.
Na'am.
So sai in ƙara da addu'an da yake cikin zuciyana da ba zan samu in zauna a dadduma in yi shi ba, sai in yi a kicin.
Shin akwai wani buri da kika yi tun kafin shigowar watan nan na ayyukan da kike so ki ga kin sanya su a gaba?
Akwai.
To da wanne da wanne?
Suna da yawa. Buri na ma ni wannan azumi in yi shi a umra.
Ki tafi Saudiya kenan.
Gaskiya buri na kenan, amma to in Allah ya yi alhamdulillah, in ma bai yi ba insha Allahu zan yi shi a cikin ɗakina.
Alhamdulillah. Tun da dai aka ce wai mata, malama, aka ce mata su wai burukansu da sun zauna sun fara addu'a sai waɗansu suka sai ta ƙaruwa akai, su ta ƙaruwa akai ko?
Gaskiya ne, suna ƙaruwa.
Shin yaya wahalar haɗa ayyukan gida da zuwa aiki ga kasuwanci ga kuma burinki na yawaita ibada a wannan lokaci?
Ina raba kaina ne kaman kashi huɗu. Kashi ɗaya shine in je wurin aiki in tashi ƙarfe 4 zuwa 5.
Na'am.
Amma lokacin Ramadan nakan tashi ƙarfe 3 in dawo gida ƙarfe 4. Ina dawowa in shiga in yi sallah sai in shiga kicin, ga kuma hidiman yara.
Haka.
In na shiga kicin na idar na ba da ma lokaci ma iyali suka ci abinci, sannan a je sallan tarawih kuma. In na dawo sallan tarawih na ɗan samu lokaci ni ma sai in ci abinci. Haka nake kasa kaina kowane azumi.
Shikenan, zan sake dawowa gare ki gaba a cikin shirin. Bari na je ga Malam Mubarak Umar. Malam Mubarak Umar, a matsayinka na magidanci, shin kuna la'akari da muradun matanku cewa su ma suna son su samu lokacin ibada da azumi, ba wai kawai su wuni a tsaye ba, su kwana a tsaye suna girke-girken abincin buɗe baki?
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. A nawa ra'ayin ba zan ce bai dace ko bai kamata ba, amma ina mamakin yanda wasu mazan, dan ba zan ce maza duka ba, suke mayar da matansu tamkar bayi saboda kawai an ce an shiga watan Ramadan.
Duka ba.
Shi Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci namiji da mace bai bambanta su ta fuskar ibada ba. Kamar yadda maza suke salloli sau 5 a rana, raka'o'i 17, haka su ma mata suke da salloli sau 5 a rana, raka'o'i 17.
Na'am. Haka.
Kamar yadda maza suke yin wannan azumin daga asuba zuwa magariba, su ma haka mata suke yin wannan azumin daga asuba zuwa magariba.
Yunwar dai duk iri ɗaya ce dai ta kame baki.
Duk iri ɗaya ce. So idan kai a matsayinka na namiji kana jin cewa ba za ka iya taɓuka wani abu saboda kawai kana jin yunwa ko kana azumi ko kana aiki, a daidai wannan lokacin ita ma macen tana jin wannan yunwar kuma tana wani aiki. Saboda haka nake ganin ba wai ba za a ce ba za a yi abincin ba ne. Kamata a ɗauko hanyoyin sauƙaƙa yin abubuwan da ake yi ɗin a lokacin da za a yi buɗe bakin.
Amma yanzu kamar misali kai Malam Mubarak, ta ya wace hanya kake taimakon mai ɗakinka lokacin azumi?
To, gaskiya ni da yake dama ba mutum ne da yake da matsawa gurin sai mace ta yi masa girke-girke da sauransu.
Girke-girke kala-kala.
Misali, yau ina son cin daɗi.
Kai ba ka son cin daɗi?
Ni ko nake son jin daɗi, amma ba sai ka takurawa wani kafin kai ka ji daɗi ba. Ni haka na fahimta a ra'ayina, kamar yadda ce ra'ayina, ba wai ina magana akan hana mata yi wa maza girki ba, a'a.
Na'am.
Maimakon a ce kafin a sha ruwa saboda kana so ka ji daɗi sai ka wahalar da matarka ta yi girki kala 10 ko kala 7 ko kala 5, ai kala 2 ko kala 3 a rage wahalar.
To amma kai kana taya ta a kicin ne?
Duk da dai cin Sosai kuwa.
Da me da me kake taya ta?
Ba abin da ba na yi a kicin. Duk abin da mace take yi a kicin ni Mubarak ina yi. Ina yin wanke-wanke.
To kai To kai kwaɗayinka mai hujja ne lokacin azumi.
Ina yin wanke-wanke, ina yin girki. Duk ina yi. Saboda haka ya kamata a ce maza su gane cewa wahalar da matansu da suke yi a watan azumi, kaga wata a kicin tana ta gumi.
Amma Malam Mubarak, wannan a kira shi wahala saboda ai kaga yanayi ne na ibada, ana ta nafsi nafsi, kowa ƙoƙari yake yi ya ga cewar ya tara lada mai ɗimbin yawa a wannan lokacin azumin.
Shi yasa na shimfiɗa a farko.
Mm.
Kamar yadda girkin mace ta kyautata wa mijinta shi ma aikin lada ne. A daidai wannan gaɓar kuma tana da wani nauyin da yake na Ubangiji da shi ma take so ta sauke shi.
Na'am.
Ranar lahira Allah ba zai tambaye ta me yasa ta bari lokacin sallar la'asar ya wuce ba ta yi sallah ba. Ba za ta kalli Allah ta ce masa ai saboda ina wa mijina girki ba ne. Ko kuma sallar magariba wata ana daidai da lokacin da ake shan ruwan ba ta gama abinci ba saboda abinciccikan da yawa. Misali mijin ya gayyato mata abokai guda 10 ko guda 15 ko guda 20 saboda ana so a zo gidan shi a sha ruwa ya yi burga.
Kamar taron suna?
So sai a mai da shan ruwan kamar wani biki ko wani taron biki haka.
Bara na zo bara ina ga daidai wannan gabar zan dawo gurin Malama Fatima Laminu.
So ni ina ganin
Kin ji magana da Mubarak ya yi musamman akan batun aikin nan na gida, musamman gab da shan ruwa mata sallah takan kubuce musu, sai kuma batun da ya ƙara yi akan gayyato abokan nan da ake yi su cika gida a sha ruwa.
Na. Mm. Na masha Allah, sunan shi Mubarak koto.
Sunan shi Mubarak.
Allah ya ƙara albarka. Eh, to wato shi a musulunci kamar yadda muka yi ɗazu shimfiɗa cewa Allah ya halicce mu domin mu bauta masa.
Haka.
Kuma kafin mu shiga kan mutum zai jarabawa ne. Ramadan kamar jarabawa ne mutum zai yi domin ya samu rabauta mai ƙarfi ko mai tsoka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Na. Rabauta. Na'am.
Dama ya kamata mutum ya yi tsare-tsarensa. Kamar da 'yar uwa mai suna nan ta ce tana raba lokutan ta guda zuwa kashi kaso huɗu.
Na'am.
To shi ba a ma so mace ta kai har zuwa dab da shan ruwa a cikin kicin tana wasu abubuwa, ko a cikin kicin ko a wajen kicin.
Amma malama, wani sa'in za ki ga akwai waɗanda wallahi har a sha ruwa suna gaban kaskon tuyar ƙosai.
Yawwa, shi yasa ya kamata mutum ya yi tsare-tsare. Ya yi tsarinsa cewa daga lokaci kaza zan yi kaza. Shi Allah subhanahu wataala, idan mutum ya fahimci waye Allah, ya huta.
Haka.
Domin duk abin da kake nema, duk burin da kake yi, kafin ma ka yi tunani shi ya sani. Shi alamul ghuyub ne, ya masanin gaibuba ne, ya san kwaɗayin da muke, ya san tsoron da abin da muke tsoro.
Haka ne.
Zai amintar da mu, zai ba mu abin da muke so, kuma ya kawar da mu daga abin da muke tsoro.
Haka.
Ya kamata mata 'yan uwana su san cewa Allah shi ke ba da aljanna, shi ke gyara aure. Wannan mijin da kike so, aiki ta iya yiwa cikin second ɗaya zaki, sai Allah ya daɗa ƙara soyayyar tashi a cikin zuciyar, soyayyar taki a zuciyarsa. So yana da kyau mace akalla ta bar minti 45 ko awa ɗaya misali ma, alal misal, ta zamanto ta zauna ta yi ta addu'o'inta, saboda shi Allah baya karɓan abubuwa da gafalallen zuciya. Idan muna sallah, aka ce muna magana ne da Ubangijinmu.
Haka.
Idan muna addu'a, muna karatu abin da muke faɗa ne. Misali yanzu idan na ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, sai na karatu a cikin zuciyata me nake nufi, Allah shi kaɗai ne, ba shi da abokin tarayya da makamantansu. Ina tadabbari, ina bibiyan me nake faɗa, me nake buƙata a wurinsa. So yana da kyau su magidanta, kafin in wuce kowane shekara idan na zo gaban na ciki ko Allah, sai na tuna wannan kissa.
Na'am.
Wannan na santa matan ba su da ƙarfi, ba su da hali, amma mijinta saboda yawan biyayya da take masa da abubuwa, sai ya kasance yana yin wani abu kamar adashi. Idan aka yi dab da Ramadan, sai ya samo musu mai aiki sai ya ce ni ko ɗaga ruwa ki bani na yafe miki, mu zauna mu yi ibada, mu nemi aljanna, dan ina son ni da ke mu rayu aljanna.
Wadda za ta taya matar shi aiki. Allahu akbar.
Kin ga wannan babban magana ne, kuma har yau suna tare, sai gashi Allah ya buɗa musu har sun ma yi masu aikin wanda ba sai sun yi adashe su biya su ba.
Na'am. Magana da cewa yadda maza suke gayyato jama'a abokanansu su zo su taru saboda a sha ruwa. Kuma wani sa'in za ki ga ba su ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba lokacin da watan Ramadan.
Wani ma tun farkon Ramadan har ƙarshe, wasu ma zuwa suke su tare.
Kwarai da gaske ko kwano ba a iya saya ki ɗaukewa.
Yawwa, to gaskiya wannan akwai takura, gaskiya akwai takura, domin an takura mata ita ma, ko da akwai masu taimaka.